Yanzu kaman kwanan nan da idan kuka kalli ƙasar Burkina Faso, za ku ga cece kucen da ake yi akan Ibrahim Traore. Maganganun da ya yi duk na bibiye su, shi yasa nake magana da wuri, saboda so nake sai na tattaro duk abin da ya faɗa gaba ɗaya, na tara shi waje ɗaya, sannan mashi hukunci da abin da shi ya faɗa. Idan kuka lura, a nan kwana baya na ce muku ya sa an kama wani malami ko har nake nuna muku kuskuren ɗaliban wa wannan malamin, kan cewa su ya sa an kama malamin addini kuma Ahlus Sunna. Ɗaliban shi suka taso suka za su yi hayaniya, ya sa su ma aka kama su, aka yi musu wulakanci da bai kamata a yi ba. Ai kuna gani a nan muka yi maganganu masu kyau da adalci, ce ba irin hanyar da ake bi kenan ba wajen mukawamantar shugaba. To wannan bai mishi ba, sai ya fito yanzu yana wasu maganganu. Maganganun wannan suka ne kai tsaye zuwa ga shari'ar Musulunci. Kowa ya sani muna daga cikin mutanen da muke yaba wa wa'innan ƙasashe, ba dan ko ba sai dan kasantuwar mu ma Najeriya ta yi koyi da su wajen kwatan kanta daga hannun Turawan mulkin mallaka. Amma fa ba zai yiwu ka faɗo daga sama ka zarce rijiya ba, domin idan ka faɗo daga sama ka zarce rijiya, to nisa ta ka ƙara nisa kenan. Yanzu ka kalli Nijar, sun yi gwagwarmayar da suka yi suka kwaci kansu a hannun Turawa, suna so su gina ƙasarsu. Dan ba yadda fa za a gina ƙasa ta irin wannan tsarin na yadda demokuraɗiyya, kashe ƙasa ne. Haka za a ci gaba da kashe ƙasar har zuwa ran da Allah zai kawo mafita, ko kuma ran da zai kawo rushewar gaba ɗaya. Da haka duk ƙasar da take so ta kwaci kanta, to sai ta yi ƙoƙarin ƙwatan kanta daga hannun wa Turawan mulkin mallaka. Duk ƙasar da take ta kwaci kanta, ta 'yantar da ƙasarta. Dalilin haka yasa muke goyon bayan gwamnatin Nijar, dalilin yasa muke goyon bayan gwamnatin Mali ne ko Mali, muke goyon bayan gwamnatin Burkina Faso. Amma Ibrahim Traore, ka yi gudu ne kuma ka daka tsalle, shine ka ƙoƙarin 'yanta ƙasarka daga hannun Turawan mulkin mallaka, yanzu kuma kana so kuma ka dira a cikin abu wanda ya fi wancan mamuni. Shine kawai mutum ya kuɓuta daga hannun zaki sai ya fada hannun damisa. Daga yanzu dai bai tsira ba. A ƙoƙarin shi na 'yanta ƙasarsa, sai yake ganin zai haɗa Larabawa da Turawa duka ya yaƙe su. To in za ka yaƙi Larabawa da duk abin da suke na rashin ci gaba da suke yi kawowa ko na rashin taimakon al'umma, so ka yaƙe su kawai personally, kar ka ya shafi addini. Amma ba batun maganar ka kawo shari'ar Musulunci ita ce matsala. Ai kai ƙasar ka ba ta kafirai ba ne kadai, akwai ba ta musulmai ba ne kadai, akwai wa'inda ba musulmi ba, da haka ba batun magana a kawo shari'a. Amma shi Ibrahim Traore da yake musulmi ne, yana da sanin cewa Qur'anin da ya yi iman da yake ita ta ce in ya zama shugaba, ya ce wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun. Allah ya ce ya tilasta maka in kai ne shugaba kai hukunci da abin da Allah ya saukar. Shari'a ce ko ba shari'a ba ce? Kaga dole in kana shugaba dole kai shari'a, sai dai wani uzuri ko lalura da zai hana ka ɗabbaka ta ko 100% ko 70% ko 50 ko 40, gwargwadon damar da kake da shi. Amma ba wani shugaba da zai ce shi cikakken musulmi ne ce baya son shari'a, sai munafiki wanda bai fahimci ubangijinsa ba, ya jahilci addini. Amma nan ka duba Najeriya, wasu ma ba su wani mu yi magana da wani nake ce mashi in ka ƙara bincike a kansa, ya ce wai shi abin da ya sa yake ganin daidansa, ai Saudi Arabia ta mutane an kwashe wajen mutane guda 800 a musu wani aƙida, kuma ba tare da saninsa, ba tare da sanin gwamnatin ƙasar ba, suna can Saudi Arabia, kuma wannan da hannun gwamnatin Saudiya a ciki. Da haka idan abin da kawai ake zuwa a koya musu shine shari'a, babu wani ilimin fasaha, ba wani ilimin jiki soyi. Amma kai a tunaninka mutum zai fita, duk ba ana samun masu zuwa Madina daga nan ba? Allah ya taba zuwa ƙasar nan ya je Madina ba tare da sanin gwamnatin Najeriya ba? To a ƙasar su za a fara wannan?
Kuma duk abin da yake da shi a ƙasarsa ya kai na Najeriya ci gaba? Amma za a je can, dole Saudiya tana sana. Sannan ai muna ganin masu zuwa su yi karatun su dawo, me yake faruwa bayan sun je sun dawo? Idan yana ganin wannan useless ne, ko yana ganin ai matsala ce, to an ɗiba 800 sun je sun koyi addinin Musulunci, shi ma sai ya sake iban 800 ya tura su koyo engineering din. An yi asara ne? Idan aka hada duka biyun, ba za a ci nasara ba? Ka kalli Afghanistan yanzu ai, da suka ƙwace ƙasar a hannun Turawan mulkin mallaka, yan Taliban. Kai ka san dai ci gaban da suka samu yanzu ya fi ci gaban da wa'ancan suke kai. Kuma da menene suke ƙoƙarin samar da ci gaban? Da shari'ar ne. Babu inda shari'a yake zama matsala sai in ka jahilce ta, dan a ciki ne komai Allah ya fitar mana da shi. Wa kulli shay'in, Allah ya ce, fassalnahu tafsila. Allah ya ce komai sai da muka yi jawabansa. Duk ci gaban ku, Turawa ma ƙarshen tika kari makariya tikiya, duk kimiyyar da suka same ta, kaso 99 a cikin Qur'ani suka same shi, daga shari'an ne. Kuma babu wani abu, sai dai in ka jahilci addini, da ba za ka zo ka same shi na ci gaban zamani wanda Qur'ani bai magana akan shi ba. Tun kafin zuwan Turawan mulkin mallaka, ga sunan a hadisan manzo Allah. Ka je ka karanta Quran and Science, ka ji me aka fitar game da science da ake da shi da technology. Duk abin da Turawa suke a yau, Musulunci ya daɗe da yin magana a kansa kafin zuwa ma Turawa. Da haka Qur'ani da shi addinin Musulunci ba gidajen littafi ba ne. Da haka in gwamnatin Saudiya ta mishi wani abin da bai ji daɗi ba, yake ganin cewa tura mutane can je su karatu matsala ne, ya kamata ya fahimci cewa ita gwamnatin Saudiya ba ita ce ma'aunin addini ba. Ita gwamnati ce kuma tana iya wucewa, wata gwamnatin ta zo. Kuma dama Annabi sallallahu alaihi wasallam bai alƙawarin cewa gwamnati ba ne ba, bai alƙawarin gwamnati ita ce abin bi ba. Me abin bi? Yace Qur'ani da wa? Da sunnarsa. Yanzu yan boko aqida a nan suna ta jin daɗi, ai abin da ya kamata a sami irin ci gaban a Najeriya kenan. To kafin ka fara kaiwa wannan matakin, ka kwaci kanka daga hannun Turawa ma tukunna, kwaci kanka daga hannunsu. Ko da yanzu Turawan shuke mulki a Najeriya, mu shugabannin ku ba su da iko su zartar da wata doka sai Turawa sun yadda. Da tsarin su kuke aiki. Yanzu kai in kana da hankali, kai ka ce wai a irin abin da ake buƙata kenan a yaƙi shari'a, saboda kai baka to wai in Musuluncin ne ya dame ka, ka fita mana. Wai hana ka fita ne? Wai ba zai yi kana cikin Musulunci amma kai kana kyamar abin da Allah ya ce a yi cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Amma dai abin da muke so mu nuna wa wa'innan irin shugabanni, ba a taɓa samun wani ƙwaya ɗaya da ya irin fito na fito da addini kuma ya kwashe lafiya ba. Duk shugaban da ya sa hannu wajen fada da addini ya sa hannu wajen faduwarsa, ƙarshensa da ya zo. Dan nan kana ana maka addu'a, an ga kayi wancan abin, a yanzu an fahimci wani abu ne, kai ƙasarka ba ruwanta da batun maganar addini. Baya so a yi sallah a fili sai dai a masallaci. Kuma Annabi ya ce wa ju'ilat liyal ard masjidan wa tuhuran. Annabi ya ce ƙasa gaba ɗaya wajen sallah ne, sai dai inda za a takura wa mutane, kaga sai a ɗauki mataki a wani. Amma ya zo ya kawo yanan dokokin saboda kawai Allah ya ɗauki mulki ya baka, shekara da shekaru yana baka kariya daga hannun Turawa mulkin mallaka. An yi mishi attempting ya kai sau uku. To za ka duk wani ɗan boko aƙida da yake tunanin wai yayi daidai, to su fahimta, idan mutum ya je tushen addini ya koyi addini, sai ya zama matsala. Kuma duk wanda suke zuwa su je su yi karatu a Saudiya ya dawo da su. Kowane Allah yana ganin alakar Saudiya da Turawa ko Turawan Amerika, yasa yake ganin kar a biyo ta wannan hanya a wargaza shi. To amma kar wannan ya zama alakar da ya zama ta siyasa ce, kar ya taba addini. Ku fahimci abin da nake nufi gana. Amma in ya taba addini, kalmar da ya faɗa, shari'a ba ta da wajen zama a ƙasarsa, kai wannan ko baka ji komai ba, ko baka nemi ƙarin jawabi, ka san wannan baya son Musulunci. Da haka abin da muke faɗa wa duk wanda suke ganin daidai ne, ku jira lokaci. In daidai ne, Allah zai taimake shi. In ba daidai ba ne, za ku ga Allah ya rusa shi. Amma dai abin da muke faɗa, dama Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin liyunfiru kafa, wa ma kana lil mu'minin liyanfiru kafa.
Ba zai yi a tare dama a waje ɗaya ba, domin babu mutanen da suke kawo zama lafiya a cikin al'umma kamar masu karantar da addini duk duniya. Dan su ne za su ce Allah ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ga yadda ya kamata ai, ga yadda ya kamata ai. Duk inda kaga ana tashin hankali, to babu addini, ba fahimtar kuma addini. Sai dai kawai ma da ake zuwa a ɗauki wasu da nauyin su musulmi ne su tada hankali, sai a ce ai haka addini yake. Wannan tasiri sai tasiri a tunaninmu. To da haka ya zazzagi Larabawa, ya ce ba zai yiwu a ɗauki mutane a kasu can aje a musu wannan ba. Kuma wannan magana da nake ni na zargin ƙarya ne, a ce mutane 800 sun fita a ƙasarsa. Haushin shi ne wancan malamin da ya kama a Madina ya yi takarruji. Kafin ya hau ko? To, kila kafin ya hau ne suka fita, ya zo ya ce bai san sun fita ba ko? Allah ya kiyaye. Shekaran shi nawa yanzu akan mulki? 2 ne? To kaga magana ka za ta tabbata, tunda inda an je Madina ana shekara 5 kafin a gama. To kafin ya hau mulki sun tafi, yanzu ya ce bai san sun fita ba. To sun fita ba kafin ka hau mulki, kafin ka zo ka kifar da gwamnatin. Allah ya kiyaye. Allah ya shirya da shi, Allah ya ganar da shi. Ina bukatan kuma ba shi ne zai nuna yadda za a addini ba, tunda shi bai karatun addini. Ya bari ulul ilmi, ulul amri su tsaya su faɗa masa gaskiya. Kuma kama malamai ba shine mafita ba, don an sha kamawan ba abin da ya canza. Domin ita kama malamai a kulle su sunna ce ta ma annabawa, ba ma sunna ce ta ma sunnan annabawa ne. Dan ka kama mai da'awa ka kulle ta, ai shi inda da gaske yake da'awa, shi ai shi a sharɗinsa ba abin da zai. An kama wani ma ya sata, bare mai da'awa. Wani dan sata ya tafi, wani ma dan satan kuɗin gwamnati ya tafi, wannan kuma an ce ya tafi saboda da'awa addini. To shikenan, kaga ya zama irin Annabi Yusuf kenan. Allah ya sa mu dace.